Ni yanzu ne miki kama da irin wannan mazan da zaki kawo wargi su ƙyale ki? Shikenan, ki jarraba.
Kai tafiya ka leƙa sassa, in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri, don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne. Taban tabo, tabo, tabo. Tabo dubo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai.
Hakin fito? Ba na ce miki shirya ba zan kai ki asibiti saboda wannan ciwon naki.
To ai na shirya.
Da wannan kayan haka baki da wasu kayan da ake canjawa?
Ai su ne masu kyau.
Je.
Wannan yarinyar ta rena min hankali. A ce ta rasa da wanda za ta fita sai da mijina. Wallahi tallahi ku je ku dawo ku same ni a nan gurin. Wallahi sai kun samu sabon masifa da bala'i a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkanki da zuwa. Kin zo daidai akan gaba.
To. Lafiya?
Lokacin da kike shigo kin Ahmad?
A'a, na gan shi mana. Na gama har da mace a cikin motar, ni na zaci ma ke ce a ciki.
Ba ni bace ba. Wannan da kika gani ita ce matsalata.
To, matsala. Wace ce ita?
Da dukkan alamu domin biri yayi kama da mutum. Haka kawai ya je ya zundumo min zindume miyar yarinya ya buɗi baki ya ce mu wai taimako. Dan Allah dan Annabi kin taɓa gani an yi haka?
Taimako a cikin gidanki? Lalle kuwa. Za ki ga taimako ganin idonki a cikin gidanki. Tana ‘yar aikinki ya sa ta a gaban mota su fita, ke kina gida kina zaune? Ki iya ce miki wai taimakon ta zai yi? Lalle kuwa daga taimako za ki ga taimako a cikin gidanki ganin idonki, sai dai ki ce sai luba zo ina da magana da ke.
To ai biki san wani abu ba. Zai na kama ta mani mata ɗan banzan duka shine wai yanzu ya tafi kai ta asibiti.
Da a ce kin aihu, da duk wannan abin ba zai faru, da ba zai miki haka ba. Ko dan darajar 'ya'yanki, da ba zai bari ya miki haka ba. Amma ga shawara.
Yanzu saboda ba mu haihu ba sai mu
Ko da a ce ya kai kuɗin aure, kin ka mishi albishir cewa kina da ciki. Kina jin wannan maganar? Wallahi zai iya canza tunaninsa ya bar wannan zancen. Ke kiya tsaya ki zauna wai yar aiki ta zo ta zame miki kishiya abokiyar zama.
To shikenan. Zan koma gurin likitan da ya min wannan abu. Domin ya faɗa min ya ce duk lokacin da yake buƙatar haihuwa na zo zai bani magani.
A'a, ke da kina da hanya kika tsaye sanya yar aiki za ta zame miki kishiya a cikin gida? Cap ijab.
Ke dai bari, abun nan yana damuna.
Ƙa'idojin da aka baki na shan magungunan nan, kin bi su yadda aka ce?
Eh, wata ma nakan ɗan ƙarawa saboda ban shirya ɗaukan ciki a yanzu ba.
Ko da na ji, shi sa na ga result ɗin nan haka.
Me result ɗin da aka gani?
Eto, saboda wuce sharaɗin da aka gindaya miki na shan magungunan nan, gaskiya sun affecting ɗin mahaifarki.
Me?
Ƙwarai kuwa. Sakamakon shan su da kika ringa yi ba bisa ka'ida ba, gaskiya mahaifarki ta samu matsala wanda in ba Allah ya taimaka ba, za ki taɓa samu haihuwa.
Ha'a, likita, kada ka faɗa min maganar banza. Ya za a yi ka ce ba zan haihu ba?
Ba maganar banza nake gaya miki ba. Gaskiya ce. Kuma abin da ya sa na fito na gaya miki wannan matsalar ƙarara saboda ke ce mara lafiya, dole mu gaya miki. Amma idan kina tunanin result ɗin da muka faɗa miki ba daidai ba ne, za mu iya ko kuma za ki iya tafiya wurin likitan ko asibiti a kuma yi miki test, wataƙila ki ga result ɗin haka ne ko ba haka ba.
Ba zan taɓa mantawa da taimakon da kai min ba, Alhaji. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ban san da yadda zan misalta ba.
Karki damu, wannan ba komai ba ne. A yanzu ma abin da ke so da ke shine zan ɗauke ki don mun yi magana da mahaifina kuma ya ce in ɗauke ki mai da ke can. In kina can hankalinki zai fi kwanciya. Za ki fi samun walwala.
Ki tashi ki bani wuri, zan yi magana da mijina.
Ina zaki? Koma ki zauna. Duk abin da ke so ki faɗa ki faɗa.
Ahmad, ai wannan ba adalci ba ne. Ya za a yi zan zauna in sirri da mijina sai wata banza tana zaune a gurin nan?
Da fatan kin fahimta. Kin ji ko?
Tashi ki bar gurin nan.
Wai ina zaki ne?
Zan je in ɗau kayana ne.
Taban tabo tabo tabo.
Ke kuma duk abin da ki ga ya kamata ki ga mu da wuri.
Dama asibiti na ce.
Sai aka yi.
Likita ya gwada ni ya ce mahaifata ta samu matsala, ba zan taɓa haihuwa ba.
Alhamdulillah. Shi kenan kin ga kin huta.
A'a, yanzu na faɗa maka matsala ta, ka ringa ce kuma na huta?
Ba ke ke nuna cewa ba ki son haihuwa ba? Da kin ɗauki ciki ki riƙa zubarwa ba ki so?
A yanzu zaka tashi zaka ka nema min magani, yanzu a shirye nake na haifa maka 'ya'ya 1000 da ka gani.
Ai tun da kika nuna ga aƙidar ki abin da ke so kenan akan haka za a zauna, ba kya son haihuwa, gashi nan kuma Allah ya huta sheki ba ke ba magana haihuwa yanzu. Ni yanzu lokaci yayi kawai da zan ƙara aure, shekara aure na ta zo. Da shekara aure na ta zo.
Ai wallahi tallahi ba za ka ƙara aure a cikin gidan nan ba, daga ni sai kai za mu zauna a cikin gidan, ba ka taɓa ɗauko da za ta shiga rayuwar mu ba wallahi.
Wallahi biki isa ba. Aure kamar na yi na gama ne saboda babu irin jan kunnen ki da ban yi ba. Na nuna miki cewa ina da buƙatar haihuwa amma kika yi biris kika nuna ke ga ra'ayinki. Nayi na yi da ke kika ji. To yanzu ya zaki? Ba ki da yadda zaki da ni, haihuwa nake so, dole in yi aure. Ha? Kya zauna shiru in zauna shiru?
Sai a yi na gani.
Sai ki gani. Ha? Ai kamar an gama ne. Ai kamar an gama ne.
Allah sarki. Sannu kin ji?
Yauwa sannu.
Ah, gaskiya Aisha ta nuna rashin imani a gurin nan.
Ba kaɗan ba.
Haba. Wannan mai irin abu ne haka? Ba imani ba abin nan?
Ai ni umma ta sire mu.
Haba.
Ta sire mu gaba ɗaya.
To yaya ka sake ta mana, kullum tana ja maka zagi a idon jama'a.
A'a, ba za a yi haka ba, Ahmad. Ba a yanke hukunci cikin fushi.
Gaskiya ne.
Duk da dai Allah ya sa abin da ta yi ta cancanci haka. Amma kai haƙuri tunda Allah ya haɗa ka da ita.
Kishi.
Kana sake jin wannan magana.
Shikenan gaba
Maganar hutu ya ƙare. Ya sunan ki ma?
Sunana Maryam, amma ana ce min Maryamu.
To, sunanki mai daɗi, sunan uwata ma. To abin da nake so na gaya miki Maryamu, ki me da gidan nan kamar gidan uwarki da ubanki, kin ji ko? Za mu riƙe ki bisa amana, ke ma ki ɗauke mu bisa amana. Kina ji? Ga 'yar uwa kin samu. Idan Allah ya sa duk abin da kike so, in ba za ki iya tarata ki gaya min ba, ki gaya mata. Ko ma meye shi za a yi miki, kin ji ko? Ki saki jikinki, nan ma gidanku ne.
Amin.
In Allah ya yarda zan riƙe ku tamkar iyayen da suka haife ni.
Shi kenan mama, ni ma na samu ƙanwa.
Kin samu abin da kike so. Ba magana tafiya hutu Kaduna.
A da magana tafiya ta ƙare.
Ah, to ai shi kenan.
Eh, shi. Maryam, ya magana makaranta ko?
Eh to, a garinmu firamare ne sai makaranta allo.
To yanzu za a saki a makarantar su Amina domin ki ci gaba da karatunki. Kina buƙata ko?
An gode.
Kai wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah. A kai ta makarantar dai. In aka biyar aka tattauna dai abu ne kama na dawo daga aiki insha Allah sai zo sai a gaya miki.
Sai a faɗa ko? Alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Allah shi albarka.
Allah shi albarka. To ku shiga ciki. Je can. A'a. Kai mutane ai ba su da imani wa'ansu. Wallahi tallahi. Allah dai ya kiyaye. Allah sa ba mu ɗauki tsintacciyar mage ba.
Yanzu ke kin tabbata haka likita ya gaya miki, kuma shi ma Ahmad ɗin haka ya gaya miki?
Kina nufin zan miki ƙarya ne? Wallahi aure zai yi, tunda har ba zan haihu ba.
Kin je wajen likitan da kanki ga ki gashi kin ya tabbatar miki da cewa hakan ne?
Har gurin abokin shi likita muka je, kuma ya tabbatar da cewa ba zan haihu ba. Wallahi sai loba ina cikin tashin hankali.
Kwarai kuwa, ni na san kina cikin tashin hankali.
Kin jawo kanki illa. Ga irin abin da nake baki shawara nake gaya miki. Kin je kin yi planning, wannan planning din shine duk duniya na tsana. Gashi yanzu nan zai je zandamo miki kishiya saboda baki aihuwa. Kin ga kwa kin cuci kanki, kin yi wa kanki illa.
Kin ga ba wannan na tambaye ki ba. Ni shawara nake so ki bani.
To kin ga shawaran da zan baki shine akwai wani malamin zaure, aikin shi yankan wuka. Idan muka je gurinsa, in Allah ya amince ya yadda, za ki samu ciki. Kuma kin ga dole ne ya fasa miki kishiya, tunda domin wannan rashin haihuwan ne yasa zai miki kishiya, dole ya fasa. Dan haka ki shirya in kai ki gurinsa, aikinsa kaman yankan wuka. Ina mai gaya miki gaskiya.
Yanzu kina nufin cewa na daina neman maganin haihuwar kenan?
Ai kawai ki rabu da wannan shirman. Ki kwantar da hankalinki, ki bi ni, ki kama ni sau da ƙafa in kai ki gurin malami mai yankan wuƙa. Amma fa sai akwai daloli a ƙasa.
Ai dan wannan ne babu matsala.
Shirya za ki yi ki kawo kuɗi mu garzaya mu je mu samu malam gobe da nisa. Shi ne shawara.
Ta gaya min tun kafin ma ka gaya min tun jiya. Wannan kuma ita ya shafa, ni bai shafe ni ba gaskiya.
Alhamdulillah. Tunda ta riga ta gaya maka ƙasar result ɗin, sai a tashi a fara neman mata magani.
Wani magani? Ni in tashi neman mata magani akan me? Lokacin da ta jefa kanta a cikin wannan halin, ina gurin? Ta yi shawara da ni? Da nake ba ta shawara ta karɓa? Ai ba ta karɓa ba. Sannan kuma ka dubi irin kishin da take na hauka. Kawai daga na kawo yarinya gida, ba fa cewa ne zan ƙara aure ba, kawai ki hau neman ta ki tada fitina, ki hau neman ki kashe wa mutane ya, haka ake rayuwa? Haka ji.
Ahmad, da Allah ajiye wannan fushin. Kar ka manta mace mace ce, tunaninmu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Saboda ta nuna kishin a kanka mai tsanani, kar ka ce za ka wofantar da ita. Look, a nema mata magani, ba wai maganar a ƙyale ta ba ne. Kar ka manta, haƙƙinka ne nema mata magani don yana wuyanka. Kar wannan ya zama garkuwa da za ka riƙe a kan ta yi maka laifi ka nema mata magani. A'a.
To na ji maganarka, na karɓi shawararka. Yanzu idan zan nema mata maganin, ta ina zan nema mata maganin?
Yawwa, abin da nake so na kenan. Akwai wani da na sani, tare muka yi karatu. Kuma alhamdulillahi fannin da ya fi ƙwarewa yana daga cikin irin wannan kes ɗin nata. Me zai hana mu neme shi, amma fa ba a nan garin yake ba. Sai mu neme shi a yi magana, watakila Allah ya sa a samu waraka a can.
Ka nemo shi ku yi magana, ni ba da ni za a je nemo shi ba. In kuka yi magana na ga mai yiwuwa ne kawai. Issue ɗinta ma fa ban mai da shi wani issue, kai damu da issue ɗin.
Har yanzu kana kan fushin kenan.
Ba magana na kan shi ba ne, ai kawai a sun have time for her.
Yanzu idan kai min haka kana ganin kai min adalci?
Ban gane mai ba miki adalci ba, ni ba abin da ya shafe ni. Wallahi wannan da ke da iyayenki ta shafa, saboda ni ina da mafita, aure zan yi. Ai dama sai na gaya miki a baya. Na gaya miki kuma kin ƙi ji, ko kuwa?
Ai dole ka faɗa haka. A lokacin da ya maka amfani, ai baka faɗa ba. Ko sai da yanzu matsala ta tashi, sannan za ka ce min haka.
Kin dai ga amfani shi, ai ni ba ni na saki kai ba, ko ni na saki kai? Ni na saki? Da haka ne yanzu kawai ƙara aure zan yi, ba abin da ya mun zafi.
Yanzu Ahmad, da gaske aure za ka ƙara?
Ƙwarai kuwa, saboda a gidanmu ni ne babba, kuma iyayena suna so su ga jikansu. Sun matsu suna ta damuna. Kin ga ko ba zan tsaya ina biye take ba.
To shikenan, inda jikoki ne, ni zan kawo musu jikoki cikin gidan nan. Amma duk inda magani yake, daga nan har birnin sun sai ka je ka nema min magani, kawai ka sa su jira ni.
Labari kenan. Ai ni kamar na yi aure na gama. Wannan magana ki je ki nemo magani kuma menene wannan ke shafa bai shafe ni ba. Ba abin da ya mun zafi.
Wayyo Allah na. Likita ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina.
Ba wani likita da ya cuce ki, ke kika cuci kanki. Ke kika cuci kanki. Yawwa.
Malami ba da kai nake baka ƙyale ni.
Ai dama dole ki faɗa haka. Biki sama ki da ni ba ai. Sai dai ki da kanki. Tunda ni na riga na gaya miki mafita, ni aure zan saki. Ki ya shafa.
Kin gane? Kin gane? Amma dai wannan programs ɗin da za mu yi.
Ni fa ban gane fa wannan ba fa.
Au, kar ki tsaya ki karatu, za ki bayani. Malamin nan.
To, ikon Allah. Aikin kenan ko kenan ba ku da wani aiki sai karatu sai karatu har ruwan idan ku ya tsiyaye garin kallon takarda? Ba za ku je ku ci abinci ba? An gama abinci ba za ku ci ba?
Mama, wallahi malamin nan mugu ne, idan mutum bai tsaya yayi karatu ba sai ya kada shi a jarrabawa.
Ha, to wani irin kada ku zai ai kun riga kun iya komai kun fahimta, to me kuke nema kuma? Hmm? Kun dukufa kawai akan takarda sai ka ce masu karatun addini?
Mama, shi ma karatun addinin fa mun kusa fara jarrabawa.
To kuma shine dai aka dukufa akan wannan takarda kawai aikin kenan guda ɗaya? Hmm? Ai an gaya muku in ba ku ci kun koshi ba ma shi kansa karatun ba za ku iya fahimta ba. Ba abin da za ku gane. Ku yi ƙoƙari ku tashi ku je ku ci abinci, kun ji ko? Ni na shiga ciki, abincin ku yana nan, ku je ku ɗauka ku ci. A ƙoshi tukunna sannan a yi ta karatu.
Yawa, dan Allah Maryam, ban gane wannan ba. Menene ba?
Da kike yi za ki ce baki gane ba, tunda dai ni na gane ai shi kenan.
To shine kike yi min dariya?
Ahmad, na ji shawarar da kai kuma hakan da kai shine daidai. To amma wacce ka samu kuma yanzu ka aura?
Gaskiya ban fidda wacce zan aura ba. Amma na tunanin daga yau zan fara bincikawa in gani.
To, ni dai da akwai wani hanzari fa ba gudu ba. Ko ba haka ba ne? Ni a nawa shawara, maimakon a tafi yawon nema a waje, gashi a gida. Me zai hana ya auri Maryam? Tunda mun zauna da yarinyar nan, mun san ta, mun ga halinta, mun ga me wace ce ita. Ko ba haka ba ne?
Wato kamar fa kin shiga zuciyata. Na jima ina tunanin wannan tunanin a cikin zuciyata. To amma sakamakon shin Ahmad zai yadda maganar ko ba zai yadda ba sai nake ta ɗan jujjuya ta a cikin raina.
To ai ka san Amir ba shi da wannan.
Kai Ahmad, yaya ka gani?
Eh to ina so ku dan bani lokaci da in yi nazari to.
To, ai kaga babu wani zancen wata shawara ko? An gama. In Allah ya yarda. To amma ina so in shaida maka wani magana. Kakka yadda Maryam din ta sani ma balle ja'irar matarka ta ji. Ko da wasa. Ka ja bakinka kawai kai shiru, Allah shi albarka.
Ba da
Wannan ya kyau.
To Allah ya maka albarka.
Salam to Ahmad, Allah shi albarka.
Allah shi albarka. Yawwa.
Wato yanzu idan yaron nan ya amince da maganar nan, ai na fi kowa farin ciki.
Wallahi ne ma haka, kaga dai yarinya ce mai ladabi da biyayya kuma ya fi kowa sanin halinta. Kaga ba wani abu, tuwo na mai na.
Abin da na faɗa kenan.
Shikenan.
Alhamdulillah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Kuma Allah ya sa a yi da mu.
Amin, amin, amin. Ganin shine mai wahala.
Tabo dubo nufi na.
Ina yini yaya?
Lafiya lau. Maryam. Biki ji ba. Bari mu magana da ke. Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Ina fata yana karatun.
Sannu.
Yawwa.
Ma'alli, dan Allah dan Annabi ka faɗa min gaskiya. Wai da gaske aure za ka yi?
Da gaske ne mana. Ko bike da ba?
Ai na ga ka saba faɗa min haka saboda kawai ka firgita ni kuma daga baya babu wata alama.
Wannan karan ba firgitar da ke ba ne. Kin gani? Gaskiya nake gaya miki. Kuma idan dai alama ce ki kwanta da hankali ki gani hankali.
To shikenan, yanzu dai ina son ka kamo wacce za ka aura na ganta.
Ba irin ki ake kawo wa Kishiya ki gani ba. Saboda masifa kishin da ke da shi.
Ni dai dan Allah ka kata.
Magana kawo miki bai taso ba saboda ni ban san ta ba ma.
Kamar ya baka santa ba?
Ƙwarai, iyayena ne suka zaɓa min ita. Ni kuma na san cewa ba su yi min zaɓin tumin dare ba, shi yasa na yadda.
Ai wallahi tallahi daga jin wannan maganar ma ƙarya ce. Kawai dai ka faɗa min haka ne saboda ka cika min baki da kurare.
To tun da haka kika ɗauka ki ɗauka a matsayin burgani, amma dai za ki gani ai za a kawo kayan faɗan kishiya. Ko ba haka ba?
Yaushe kenan?
Kina zaune a gidan za a kawo miki, kwanta hankalinki mana. Ai sai ki tabbatar in aka kawo ko?
Allah ya kai mu.
Tabo dabo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo.
Aisha, kin kira ni tun da sassafe kika ce yau za a kawo miki kayan faɗar kishiya, kuma na ji shiru har yanzu ban ga kafar kowa ba.
Wallahi ni ma abin da na gani kenan sai luba, kuma shi da kanshi ya faɗa min jiya, ya ce min yau za a kawo.
To ko dai wasa yake miki, dan kin san wasu mazan sai su riƙa yin matansu wasa don su samu su kaɗa musu hanjin ciki, kin san mu da rashin son kishiya.
Eh, haka za ta iya kasancewa wasa yake min. Saboda kawai amma hasashe ya tabbatar min da cewa wannan cika baki yake min da kori.
Allah Ubangiji ya sa wasan yake miki. Shine kawai addu'ar da zaki, saboda kishiya ko ta wasa ce ba ta da daɗi.
Ke dai amin. Wallahi tallahi in gaya miki ƙawata hankali na ya tashi. Yanda kika san akan wuta haka nake ji na.
To ai dole.
Salamu alaikum.
To. Wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
To, na gano akwati uwa zuciyar talaka.
Kubura.
Na'am. Aisha.
Ku ƙara so ku iso.
Waɗannan kayan da kuke shigowa da shi daga ina?
Yanzu nan ɗiyan nan yanzu nan za mu zanna wallahi.
Bismillah, sannun ku da zuwa. Aisha.
Yauwa sannu.
Zauna. Ni dai na hango akwati kamar zuciyar talaka. Sannun ku da zuwa.
Sannu, yauwa sannu.
Ina laifi, ai daidai ga taranka ya fi sari ka bani.
Ƙwarai kuwa. Ai wai na faɗa ne ni ma saboda in ji daɗin baki na.
Yarinya, kaya ne na faɗar kishiya muka kawo maki.
Kad dai abin da Abdulmalik ya faɗa gaskiya ne.
Me mai gidan nawa ya gaya maki?
Wani irin mai gidanki? Ba na son irin wannan wasan. Mai gidana dai.
To, yarinya ba rami ya kawo rami.
A'a, ni dai ba na son irin wannan wasan. Wai ba san uwar miji. A'a.
Ke, Aisha, ke kin fiye karaɗi, ki nutsu mana ki zauna, ki kama kanki. Batta ta ci gaba da zuba.
Kar ma ta natsu. Kayan faɗar kishiya ne muka kawo mata, in ma za ta natsu ta natsu, in ba za ta natsu ba ta sani.
Kayan faɗan me?
Faɗar kishiya.
Kayan faɗar dai uwarki ko ka kawo ba kayan faɗar kishiya ba.
Haba Aisha, kar ki faɗa mana da ‘yar uwarki.
Ai ba ita ba. Duk mutumin da yake so ya raba ni da mijina, wallahi wallahi kowane ne shi. Sai mun bata da shi.
Yanzu dan an kawo miki kayan faɗar kishiya shine zaki ce za a raba ki da mijinki?
Yar karere. Kin ɗauko ƙafa jeme jeme kin taho wai kayan faɗa kishiya, sai dai ki ganta a gidan ku wallahi. To wallahi ba ku isa ba. Ta Allah ba taku ba, don haka ku ɗibi wa'annan kayan naku da kuka fita, ko an gaya muku ni matsiyaciya ce.
To, yarinya da ina zaton kina da tunani da hankali. Kuma na yi zaton kina cikin nutsuwa. To, amma yanzu na gane baki ciki.
A'a, dan Allah dan Annabi tsaya. Kar ki ƙara aibata ni, domin idan kika ƙara aibata ni wallahi tallahi zan nuna miki cewa ni ƴar zamani ce.
Wa? Ni? Bana gani ba. Ku tashi mu tai.
Allah ya wadaran jakin gida inji na dawa.
Kin san jaka ai.
Kai! Kada ki sake ki zage ni don uwa ba tafi uwa ba. Tunda ta haifa miki ɗakin aura.
Bar gaya muku dan Allah dan Annabi ku tattara ina ku ina ku da wannan kayan tsiyar ta ku bar mun cikin gida. Ku tashi mana!
Hajiya, ku yi haƙuri ku ƙara gaba.
Ku tashi mana!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ku zo ku yi da kuka tafi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa'annan kayan ba inda za su. Saboda wa'annan kayan gidansu ne nan. Idan wa'annan kayan za su yi ta, sai dai in mai gidan zai taimaka gida.
Eh, da yake an gaya muku cewa ni matsiyaciya ce, ba ni da kayan sawa a cikin gidan nan.
Oho. Ba mu ganewa.
Hajiya, ke da kanki?
Yana tashi lafiya.
To a gaida gida.
To shi ke idan ku zo kun yi wannan kayan ba, wallahi tallahi a yanzu nan sai na zuba masa fetur, sannan duk abin da zai faru ya faru.
Hey!
Kawata, ba a haka, zauna ki ji.
Ai kogi bai ki daɗe ba. Wa ya kai ki ƙona akwatuna? Don haka ki bari ki ci kaya, kina da ni ba za a yi miki kishiya ba. Ki kwantar da hankalinki. Ke ka ce ba 'yar gari ba? A'a.
To, Maryama.
Na'am mama.
Dalilin da yasa na ce ki zo mai magana da ke. Wani abu muka yanke hukunci. Ban sani ba, ke ana kira, ko zai miki, ko ba zai miki ba, ban sani ba. Amma wanda na yanke ma hukuncin a kai, shi ya aminta. Ba kuma wani abu ba ne, magana ce ta auren yayonki, Ahmed. Aure yake nema, maimakon ya auri wata muka yanke hukunci gare ya aure ki. Tunda mun zauna da ke mun ga a ɗabi'unki, mun ga kuma halayenki. Kuma Allah idan ya yi, to muna so dai a yi auren nan da shi. Ban san ke meye naki ba.
Mama, ai yaya Ahmad ba sa'an aure na ba ne ba.
To menene a ciki? Ai aure ba mutum ne yake yin sa ba, Allah ne yake yin sa. In Allah ya ke matarsa ce sai kin aure shi. Babu wani abu. In dai kina da buƙata kina so. Ba wai tilasta miki akai dole ba. Kin gane ko?
Mama, da abin da kuka yanke ai shine daidai. Ba wata matsala.
Gaskiya to mun yanke hukunci, shi kuma ya aminta. Dama ke na ce bari in ji naki. To kuma tunda kika yi wannan kalami, to alhamdulillahi, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah sa ki gama lafiya kuma Allah ya ba ku zaman lafiya. Yawwa. Allah shi albarka, kin ji?
Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne. Taban tabo, tabo, tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa, in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa, in dai akwai makusa to za a yi
Kin ga wancan kalan? Gaskiya mu ɗauke shi. Ba ƙaramin kyau zai miki, musamman ma idan yayi Ahmad daga kin saka irin wannan kayan, ba ƙaramin susucewa zai yi ba.
Ba kya gani ni baƙa ce, ta ya wannan zai bin kyau?
A ba wani baka, wannan kika ɗauka ai zai miki chocolate color ce, gaskiya shi za mu ɗauka.
Ai shikenan.
Kira mana ina ne wannan?
Tabo tabo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, tabo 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 tabo. Ashe tabo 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 illa ne. Taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa, in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa, in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri, don in ka duba kai ma baka yi daidai ba. Tabo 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 tabo. Ashe tabo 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 illa ne.
Assalamu alaikum.
Salam.
Matata abin alfahari na. Farin ciki na. Kunyar me kike ji? Na ga ki rufe idonki. Na ji ƙanshin turare na tashi. Kamata ki buɗe idonki. Ni ido.
Akan me ke kuka? Ai yau na farin ciki ce a gare ni.
Ba kukan baƙin ciki nake yi ba, kukan rabuwa nake da dangina. Na tabbata a ce da kakata ta san da tana nan da tana tare da ni.
Kar ki damu. Na san da ciwo da kuma raɗaɗi, amma ina miki alƙawarin cewa duk abin da kika rasa za ki samu mai gurbin shi a tattare da ni. Kin ji ko? Ina zuwa. Salamu alaikum.
Dakata a nan gurin. Me kaka gurina?
An kawo amaryar. Ki zo gaisa.
Har an kawo ta?
Eh.
Ina so.
Ke ke ke, me yasa biki bi su ba? Kika zauna min cikin gida. Ko kin zauna ne kuma taron dangi?
Yau amarya. Ba tare da ki zan yi.
Amarya kuma. To wallahi tallahi baka isa ba. Ga mari ga tsinka jaka?
Anta Aisha, ba fa Maryam da kika sani a baya ba ce ba, wannan Maryama ce matar Yaya Ahmad.
Kin san ko abin da ke faɗa min? To wallahi tallahi yau sai na koyar.
Ke idan kika saki kika mare ta gaba na ranki sai ya baci. Kin ji na gaya miki. Ce mi.
Aisha, kin ga abin da ake nuna miki ko? Amma kwata-kwata kika ƙi tsayawa ki ji nasihar da ake miki. Yanzu wa gari ya waya, waye cutu? Ahmad ɗin da kike wannan haukan a kansa, yanzu gashi nan taimako ɗaya da ya miki shine ya kawo ki asibiti, amma ya watsar da ke, ya kama gabansa, ya ce baya buƙatar ganin ki. Ƙarshe yau Ahmad ya sake ki. Me ya rage tsakaninki da shi? Idan takamarki kyau, yanzu kin zama abin kwatance, domin duk wanda zai kwatancen ki zai iya cewa ina matan nan mai ido ɗaya. Shin ido ɗaya na daga cikin alamomi na kyau? Wa gari ya waya. Ana ta nuna muku abu, kun ƙi ji. Ke kina ganin cewa ai wannan abin shine daidai, ba ki da wani abu a yau da zai danganta ki da Ahmad. Ke baki tsaya kin haihu da shi ba, kin wa kanki. Ke baki tsaya kun zauna lafiya da abokiyar zamanki, kun ci ribar aure ba. Kuma kin je a tunaninki na hauka kin sha maganin da ya lalata mahaifarki. Kina ganin akwai namijin da wannan halin? Ga baƙin kishi, sannan kuma ba za a taɓa samun ribar aure da ke ba? Na tabbata yanzu ƙawayenki sai sun sa miki suna. Ko babu komai sai kin zama Aisha wani ai a gurinsu. Wannan ishara ce a gurin ki. Ki koma ga Allah ki ta astaghfirullah, Allah gafurur rahim ne.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri.
Sosa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sansa, in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe